To, masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri Bakon Mako. Shiri ne da ke tattaunawa da mashahurai kuma fitattun 'yan siyasa ko dai masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda bisa al'ada, kamar yadda aka saba, mukan bayar da muhimmanci ga ƙwaryar siyasar Kano kafin mu tsallaka makwabtan jihohi. Wadda a wannan mako ma muna iya cewa komar mu ta yi babban kamu. Bakon namu, ga waɗanda suka sani ko suke bibiyar motsin hotuna a shafuka yan yayi na sada zumunta, Sanata Masud El Jibril Doguwa gogaggen ɗan siyasa ne kuma alawa irin ta da, wadda shi ne ya bakunce mu a wannan mako, kuma muke fatan tattaunawa kan batutuwa da dama da suka shafi al'amuran gwagwarmayar siyasa da kuma irin hidimar da aka yi wa al'umma tun zamanin tale-tale. Sanata Masud El Jibril Doguwa, a madadin masu kallon mu muna maka maraba da shigowa wannan zaure na Bakon Mako.
Dan uwa da sauran jama'a masu kallon mu, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, masha Allah, a taƙaice bisa al'ada mintuna 5 na farko mukan bayar da dama ne ga babban bakonmu don ya yi takaitacciyar shimfiɗa, musamman ga waɗanda ba su san tarihi na gwagwarmayar siyasarsa ba, su iya sanin da wa muke tare kuma waɗanne irin tsauni da hawa da gangara aka taka kafin kawowa ga matsayin da ake na amsa suna ko amon sunayen ku a duniyar siyasa. Wai wace irin gwagwarmaya aka sha ne?
Malam dan uwa kenan. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda na faɗi, ina fatan kowa lafiya, kuma kamar yadda ka faɗi, suna na Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa. Amma kafin na amsa suna sanata, suna na Mas'ud El Jibrin Doguwa, kuma an haife ni a cikin garin Doguwar Giginya 1955. Na yi makarantar elementary ta primary a cikin garin Doguwa. Daga nan muka zo garin Rano, muka yi common entrance. Allah Ubangiji ya ba mu nasara, muka to a Bagwada Boys High School, wadda a lokacin nan wata sabuwar makaranta ce wadda kamar gamayya ce a lokacin, kamar community secondary school ne, wadda su baban su Alhaji Aminu Ɗantata, su Malam Aminu Kano da su Tanko Yakasai da sauran suka assasa ta. Bayan mun gama a 1975, aka yi jarabawa, ban gamsu da sakamakon da na samu ba. Saboda haka sai na canza na koma layin malanta na primary, wadda muka koma Pivotal Teachers College wadda take KAS. A nan muka zauna tsawon shekara guda, aka koya mana ƙudurori na yadda za a koyar a ƙananan makarantu kamar primary school kenan. A 1976 na sake zaman jarabawa ta malanta mai daraja ta biyu, ne nasara. Aka kuma tura ni a primary school ta Burin a matsayin malamin makaranta. Aka sake min transfer, na koma primary school ta Daɗin Kowa a matsayin malamin makaranta. Daga nan kuma aka bani headmaster a wata ƙaramar primary da ake ce da ita Murai Rufa'i Primary School. To, bayan wannan kuma sai na ga da cewar ba fa zan zauna a matsayin wato malami mai daraja ta biyu ba. Na koma makaranta, na je na sami a NCE, Nigerian Certificate in Education. Bayan na gama, na tafi ne NYSC a jihar Rivers a 1980. Bayan na gama a 1980 zuwa 81, na dawo Ministry of Education, inda kuma aka ɗauke ni a zonal office na Rano still. Bayan a 1981 an ɗauke ni, aka tura ni Government Secondary School Rano, na je nake koyar da English a nan. To, bayan ɗan ƙanƙanin lokaci sai aka min transfer, na koma Government Secondary School Kafin Mai Yaƙi, wadda take Kwanar Ɗangora yanzu, a matsayin mataimakin shugaban makarantar, wadda na zauna har zuwa 1983. Bayan an ƙirƙiro ƙananan secondary school wadda ake cewa junior secondary schools, aka tura ni Government Junior Secondary School Daɗin Kowa, inda na yi malanta Nan kuma aka sake koma da ni domin na zama principal na farko a wannan makarantar. Alhamdulahi, bayan na je nan still ban gamsu ba, sai na sake koma makaranta, inda na koma Ahmadu Bello University still. Wancan dama NCE din da na samu a Ahmadu Bello University din ne. Saboda haka na koma Samaru, na je na ci gaba da karatu, na samu digiri ɗina a 1987. Bayan na samu digiri ɗina, sai na aka sake tura ni Government Teachers College Tudun Wada a matsayin malami. To ban yi aiki na wata 6 ba, sai aka bujiro da cewar za a yi zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi kai da halinka. To a wannan lokacin na zo na bazama in gani ko halin na ina da kyau, ko mutane za su zaɓe ni bisa halin nawa. Alhamdulahi, mutane suka zaɓe ni, na zama shugaban ƙaramar hukumar Tudun Wada, wadda a lokacin nan ta haɗa da ƙananan hukumomin Doguwa, Tudun Wada, Kiru da Bebeji. A lokacin nan ana haɗe. Haka kuma a lokacin nan ba a ƙirƙiro jihar Jigawa ba. Domin a lokacin tsohuwar jihar Kano kenan, wadda a lokacin nan ƙananan hukumomi guda 20 ne. So haka muka zauna, aka zaɓe ni, muka gama har zuwa 1989. Ina gamawa sai gwamna na wannan lokacin a yawa sakataren gwamnati Alhaji Ibrahim Gaya ya ce da ni da Ibrahim Ma'azam, chairman na Bichi, da chairman na Dawakin Tofa Abdullahi Sani. Haka ya ce lalle ilalla a koma da mu aiki. To bayan mun koma aiki da ni da Ibrahim Ma'azam, sai aka tura mu a Primary Schools Management Board. Nan muka yi ta zama har zuwa 1992 na sake barin aiki, muka faɗa cikin siyasa gadan-gadan. To a lokacin nan na je ne takarar sanata da Isa Kachako. Isa Kachako e maka da ƙasa a primary election, amma duk da ka da ni da i, ni kuma na zo na zame masa darakta. Don wannan ƙadamin yana da kyau, dan uwa, saboda mutane su san da cewar ba kullum ne idan an zo an kada kai zaka kama rigima da yakice yakice ka dinga faɗa ba.
Ita siyasa ta gaji
ita siyasa ta gaji cewar ai nasara, ta kuma gaji cewar ai rashin nasara. So Isa Kachako da ya kada ni ne masa darakta, aka zaɓe shi a matsayin sanata. Bayan an zaɓe shi a matsayin sanata, aka zo kuma za a yi canjin shugabanni, ni kuma Allah ya bani sakataren jam'iyyar NRC a wannan karan. Saboda haka na zauna a matsayin shugaban amin sakataren jam'iyyar NRC lokacin Kabiru Gaya ina gwamna, wadda a lokacin nan shugaban da muka zauna shine Abubakar Babawo, Abubakar Adamu Babawo. Haka muka zauna da shi har zuwa lokacin kuma da soja izo aka kori jam'iyyun, muka bari muka sake koma muka zauna, har kuma lokacin da Allah Ubangiji ya zo aka koma siyasar gadan-gadan. Aka kafa DPN, muka shiga cikinta, muka je muka kafa ƙungiyar mu da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso. Haka muka zauna har lokacin da aka zo kuma aka sake rusa jam'iyyu, lokacin da Sani Abacha, Allah Ubangiji ya karɓi ransa, muka sake zama, sannan muka sake ɗaukar dama muka zauna har kuma aka kafa PDP. Bayan an kafa PDP shine sai aka sake zaɓa ta na zama mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano, wadda a lokacin shugaban da muka sake yin aiki da shi shine Yusuf Baita, Allah Ubangiji ya ji kansa da gafara. To ana cikin wannan, ina cikin wannan kadamin san aka zo aka ce za a yi zaɓe. Na sauka daga kan mukamin da nake, na tafi na je na shiga cikin harkar takara. Allah Ubangiji ya bani dama aka zaɓe ni a matsayin sanata na farko a wannan zubin da ake ce da ita First Republic, wadda ni ne sanatan farko da aka zaɓa a ƙananan hukumomi guda 16 wadda ake cewa Kano South Senatorial Area. Haka kuma na zauna shekara 4. Bayan na zauna shekara 4, da lokaci izo kuma na sake nema, Allah kuma Ubangiji bai bani ba. To bayan ban samu ɗin ba, na zauna kamar yadda kullum ɗan adam a matsayin mu na musulmi mun yadda da kaddara. To bayan na yadda da kaddara kuma sai Allah Ubangiji ya sa aka zo sake shugabanci.
Aka yi ittifaki a lokacin nan aka bani shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano. Na kuma zauna daidai gwargwado, muka yi mata abubuwan da za mu iya yi. Kuma domin ɗan takaita maka, bayan an yi wannan na sauka, na zauna na riƙe mukamai da dama. Na zama board member a National Mathematical Center, na zama board member a National, I mean chairman na National Commission for Museums and Monuments, na zama a council member na University of Ibadan. Haka kuma wato na riƙe abubuwa da dama. Na zama managing director na Haɗe Jama'are River Basin Development Authority, wadda headquarters take nan Kano. Haka kuma na sake dawa kuma na sake riƙe shugaban jam'iyyar PDP a jihar Kano. To wannan, ɗan uwa, shine takaitaccen tarihi na.
Tarihin gwagwarmayar da aka sha.
Kwarai.
An sha fama.
Kwarai.
To amma a fage na al'amuran siyasa akwai ɓangarorin da mabiya da kuma sauran al'umma da ke bibiyar al'amuran siyasa din sun ji an sha yin gwagwarmaya da jalle-jalle tsakanin wannan jam'iyya zuwa wannan. Wanda gabanin wannan lokaci da a kwana-kwanan nan muka ji labarin ka sauya sheƙa daga jam'iyyar APC ka ƙara komawa jam'iyyar ka ta PDP, an samu irin waɗannan canje-canje wadda rikici na siyasa ko kuma dai rashin fahimta ko kuma waɗansu lalurori su suke kawowa a samu irin wannan. Akwai wani ɗan takaitaccen dalili da zaka iya gaya wa al'umma na dalilin da ya sa a wancan lokaci kai ƙaura da jam'iyyar PDP ɗin ka dawo cikin jam'iyyar APC da ita ma ka bata a kwanan nan?
To na farko dai, duk wuya da yawan mutane waɗanda za su baka labarin tarihin siyasa ta za su gaya maka cewar na yarda da cewa duk lokacin da aka kafa muke tare, to ina da haƙuri irin na siyasa. Haƙurin da nake da shi shine ba a taɓa ji na ina ƙorafe-ƙorafe akan abubuwan da nake kai ba. Amma tun daga lokacin da nake shugabanci har zuwa lokacin da na bari, da na ɗaya da na biyu, babu irin watakila wahalar da ban fuskanta ba. Har kuma lokacin da muka zo muka bari, muka bar jam'iyyar ta PDP muka dawo cikin jam'iyyar APC, mun dawo an yi zaɓe da mu, an yi zaɓuɓɓuka da mu. Duk abin da ya kamata mu ba da gudunmawa, Allah ya sani mun iyaka ƙoƙarin mun bayar. To ban ɓata da kowa ba, babu kuma wani wanda muke ganin da cewar a yi mana laifi. Amma babban laifin mu da muke gani an yi mana shine a matsayin mu na manyan 'yan siyasa, a ɗan uwa, shi ɗan siyasa ina so kullum idan aka samu magana aiki na siyasa, to ya zama wato ina cikin abin da za a ji ai, because kullum kana daɗa sabunta dangantakarka ne da mutane. Amma daga lokacin da aka zo aka ce kana ɗan siyasa an ajiye ka gefe ɗaya, babu wani aiki na siyasa da za ka yi. Sai dai kullum idan wani abu ita so sai dai ka ji ana yin shi. Misali zan baka, Allah ya sani na yi haƙuri, kuma ba sona ne in faɗa ba, ba kuma na kai ƙara ba ne wajen kowa. Amma ni yanzu akwai lokacin ma a nan ana gidan gwamnati, ba na so in ce wato ƙara na kawo, ba na so kuma a ce na faɗi wannan ne domin cin mutunci. Akwai zuwa biyu da na yi zuwa gidan gwamnati, ana mitin ma aka ce ni ba na cikin waɗanda za su shiga wannan mitin ɗin, amma haka na haƙura. Na biyu shine a jam'iyyar APC kenan.
A jam'iyyar APC kenan.
Na biyu shine duk abin da za a yi a jihar Kano a siyasance, ba kasafe za ka ga da cewar ma ana nema na ba. Akwai shugabanni waɗanda muka to da su, mun riƙe shugabanci na jam'iyyar PDP a jihar Kano, da su muka to. Da yawansu suna ƙorafin cewa a taƙaice ma ba a yi da su a ƙananan hukumomin da suke ciki. To ni suke kallo a matsayin jagora, ni suke kallo a matsayin shugabansu, kuma ni ne suke ganin da cewar na ɗebo su na kawo su cikin jam'iyyar APC. So sun yi ƙorafin, sun yi ƙorafin, mu ma ni ma na yi ƙorafin a inda ya kamata ne ƙorafin na yi, amma duk ba a gyara ba. So ina so in tabbatar maka, idan ba ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada ba, inda duk lokacin da wani abu ya tashi idan na siyasa ne a can, to insha Allahu shi ɗan majalisar tarayya na can Alhassan Ado zaka ga ya tuntuɓe ni ko kuma ya saka ni a gaba a ji. Amma idan ka kalle ni a matsayina na Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa, ai watakila siyasa ta ta huce karamar hukumar Tudun Wada da Doguwa. Kamata yi a ji ni. Haka kuma ba za ka ga ina gogayya da waɗansu misali a cikin jam'iyyar APC a sama ba, ba don kuma saboda ban san su ba. Amma duk da wannan kuma mafiya yawa waɗanda za ka ga da cewa ina hulɗa da su, su ne mutanen da muka zauna da su a cikin jam'iyyar PDP, muka san junanmu, walau tsofaffin sanatoci, walau tsofaffin ministoci.
Walau tsofa, duk wanda ka ga da cewar muna gogayya, muna kai in kawo da ni da shi, to mutumin da muka san juna ne a cikin jam'iyyar PDP. To haka kuma jam'iyyar PDP a jihar Kano din ta gamsu lalle ilalla a dan wancan tsakanin ta mana laifin da bai kamata a yi ba, da har isa muka bari. So To, lokacin nan na farko kaga muna shugabanni.
Kamar wani laifi kenan?
Lokacin da Kwankwaso idawo da izo aka ɗauki gabaki ɗaya jam'iyyar aka danƙa masa. Duk waɗanda muke ciki da shugabannin da kowa aka zo aka zubar da shi a gefe, aka manta da shi. Sannan aka zo a yi takarar nan, babu wadda aka tuntuɓa a matsayin shugaban nan ma cewa ku zo ku taimaka. So suna ganin da cewar kamar za a iya su kaɗai. To Allah Ubangiji ya sa dai muka yi ƙoƙari muka jure. To daga ƙarshe sai muka ga da cewar ana ɗaukar wani salo da bana so in faɗa maka. Sai muka ce to abin da ya kamata a yi, bari mu za ku daga cikin jam'iyyar na ta PDP mu koma cikin jam'iyyar APC. In ya so idan lokaci ya idan za mu dawo ne ma iya dawowa. To ganin tsawon lokacin da aka ɗauka, su kuma waɗanda suke mun yi tafiya da su suka ga da cewar to fa ya kamata 'yan uwanmu da suka riga suka bar mu, mu yi ƙoƙari mu tuntuɓe su mu dawo, domin a yi ƙoƙarin a ga ko za a iya ɗinkewa, domin mu ga mun saka ita kanta jam'iyyar PDP ɗin a kan turbar da ya dace.
To amma kafin
So an turo mana kwamitoci da yawa waɗanda suka zo suka shafe mu, suka ta ba mu haƙuri. Daga ƙarshe dai muka yadda cewar okay, mun haƙura.
To amma kafin yin haƙurin, yanzu a ƙara koma cikin ita jam'iyyar PDP ɗin. A cikin jam'iyyar APC ana iya cewa kenan ka yi gudun gara ka tadda zago, ka baro jam'iyyar PDP saboda ire-iren waɗancan matsaloli, gashi ka zo ka tsinci kanka a zama na akalla shekara 5 ba tare da kuma ka taɓuka wani abin kirki na gudunmuwar gwagwarmayar siyasa ba.
Ito ai ka san watakila ɗan uwa, a cikin shekara 5 ɗin nan kai kana program ɗin siyasa, ka yi ka kuma riƙe. Idan za ka tambaye ni sau nawa ka taɓa jina na ma fito ina program a cikin harkokin siyasa nan, so ba wai domin a'a ba zan iya ba ne, amma duk lokacin da aka kawo program idan an sa, za ka ji ni ne kurin a wajen Tudun Wada da Doguwa. Amma idan aka zo nan Kano, wataƙila ba za a iya jin amaina ba, ba za a iya jin gudunmawata ba, ba za a iya jin irin wato ƙwarewa ta an yi amfani da ita, ko na je ko an ce a je Bagwai ko an ce a je ina ne. To duk irin waɗannan abubuwan, in bar da lokacin da ina jin da aka zo ake magana ko menene ne da muka je Sumaila, da muka je ina ne, haka dai ina jin sau ɗaya kenan muka yi. Dama na faɗa maka cewa ita ba za ka ga da cewa an ɗauki waɗansu lokaci masu yawa wanda aka ce an yi involvement ɗin mutum domin ibada irin tasu gudunmawar da za a ce eh, wannan ya nuna ƙwarewa ba.
Shi yasa na ce ta tabbata kayi gudun gara kenan ka tadda zago, shi yasa yanzu ka ɗau matakin sauya shekar ka koma gida, angulu ta koma gidanta na tsamiya.
Eh to ai ka san kama zauna a ta zumbuɗa maka bulala ai darasi ne. Na ɗauki wancan darasi, yanzu ma na zo na koyi wani darasin. Yanzu ai ka gani ina da darasi iri biyu: ina da darasi a cikin jam'iyyar PDP, ina da darasi a cikin jam'iyyar APC. Duk da duk gabaki ɗaya mutanen da suke cikin waɗannan jam'iyyar sunansu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sun san da cewa jam'iyyar PDP ita ce uwa ta farko maba da mama. Duk wanda in yanzu ka ɗauko mai girma gwamna Rabiu Musa Kwankwaso, wacce jam'iyyar ce ta fito da shi? Idan ka ɗauki mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, wacce ce ta fito da shi? Tare suka zauna suka aiki. Yau wannan ina wannan jam'iyya, wannan ina wancan jam'iyya. So da waɗanda suke cikin NNPP da waɗanda suke cikin APC duk 'ya'yan jam'iyyar PDP ne, wadda da su muka fara ta a 1998, 1999. Saboda haka ba laifi ba ne. Sannan kuma still ɗan uwa, idan ka duba wato abu ne ya zama wato wani kamar wani irin system da style a Najeriya. Duk lokacin da aka ɓata maka sai ka ƙoƙari ka canza ka koma wata. Domin zan ƙalubalanci daga kan shugaban ƙasa zuwa ƙasa, ƙalilan ne illa nadirin ne zaka ce ba su taɓa canjin sheƙa ba su koma wata jam'iyyar daga wata. Illa nadirin in ma akwai su kenan, sai dai ko sababbi. Saboda duk waɗannan yara Duk wannan a Nigerian system kenan, saboda ba mu da wata dokar da take hana komawa daga wannan jam'iyya zuwa wancan.
ga ɗan siyasa kenan. suka ki daɗi a nan dama ta ki sai
Haka kuma su waɗannan yaran da yanzu ake ganin su a cikin jami'in gabaki ɗaya, idan ka dubi yaran, 'yan shekara nawa ne? 'Yan shekara 18 zuwa 20, 21, 22, 23. Yau dimokuraɗiyyar nan da muke ciki, shekarar ta nawa? Shekarar ta wajen 25 kenan ko 24. So idan ka duba sai ka ga da cewar yaron fa da yake ɗan shekara 20, farkon kafa First Republic ɗin nan, dimokuraɗiyyar na a 1999, ba a haife shi ba.
Ko an haife shi ma bai da wayo.
In kuma an haife shi, ba shi da wayo. Kana ma magana ɗan shekara 25 kenan, shine zaka ce bai da wayo. Ina ɗan shekara 1 kenan fa aka haife shi. Ɗan shekara 30 yana ɗan shekara 5 da fara dimokuraɗiyyar nan. To yanzu me zai iya gaya maka? Me zai iya faɗa wane yayi, wane bai ba? Saboda haka magana kake yi na cewar akwai canjin al'amura a Najeriya. Iyakaci kurin idan manyan 'yan siyasan dukkanmu mun kasa zama domin mu ɗora ita kanta dimokuraɗiyyar a kan gwadaban da ya dace. Kuma still ina da wani dalili. Dalilin shine, idan ka duba, ɗan uwa, a baya ai rigima ake yi tsakanin masu shi da marashi, da ɗan talaka da mai wadata a lokacin nan. Saboda me? Saboda akwai jahilci, akwai rashin masanin makamar siyasa. To amma kaga yanzu duk da baki ɗaya mu da muke riƙe da mukami, mafiya yawan mu 'ya'yan talakawa ne. Ina fata ka fahimta. Saboda haka dan yanzu mutum ya tashi yana cewa talaka, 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 saboda haka wato yadda da cewa 'ya'yan talakawa ne suke azabtar da iyayensu talakawa. Domin duk waɗanda suke mukamin nan, walau waɗanda aka zaɓa, walau waɗanda suke kan ministoci, wal faɗa mun guda 10 waɗanda zaka ce saboda sarauta ne aka ɗauka aka ba su. Amma gwagwarmayan iyaye da gwagwarmayan waɗanda suka yi a baya suka ƙwato 'yancin talakawan ya sa yanzu 'ya'yan talakawan su ne suke riƙe da madafu na iko da yawa.
Kuma amma suka kasa jibantar lamarin talakawa 'yan
talakawa 'yan uwansu. Saboda haka maimakon a ce ana jin haushin wane, ana jin haushin, a'a, talaka iji haushin nasa, domin ɗansa ko kuma jikansa ko ƙaninsa talaka shine isa mukami kuma yake azabtar da shi.
A cikin dalilan da ka ambata na barin ka ita wannan jam'iyya, ka yi magana akan cewar ita kanta sha'ani na gudanar da mulkin gwamnati a jam'iyya mai mulki matakin ƙasa, abubuwa sun sakwarkwace, talaka yana ta shan wahala, ƙarshe ko ake bari da kare kai a kullum. Wani ba zai ce kamar ka ɗauki matakin a makara ba, la'akari da cewar dama raɗaɗi irin wannan tun ma tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari al'umma suke ta koki, har sai yanzu watakila kamar ko don buƙata bata biya ba ne yasa yanzu ka ce bari ka ɗauki wannan.
Yawace buƙata? Na farko dai, ɗan uwa, na karka manta, har zuwa lokacin da na bari ɗin nan ina da mukami na SA to the speaker wadda na bar shi. So ka yadda da cewa a taƙaice ba magana ce ta mukami ba, magana ce ta principles. Kuma da kake magana cewar a taƙaice wato talaka ina shan wuya, ƙarya muka yi. Policies na faɗa, dukkan ƙudure-ƙuduren gwamnati akwai waɗanda ake kawowa suke azabtar da mutane. Mu ana barin mu da bayani. Yanzu zan tambaye ka, magana cire tallafin mai ba azabtar da talaka yake ba, ko kuma ba azabtar da mutane yake ba? Yanzu idan ka fita, kana fita da zara an ganka an ce kai dan jam'iyya kaza ne, dan APC ne, an dinga tambayar ka kenan, ya kuka bari gwamnatin ku take kaza, take kaza, take kaza? Waɗansu in aka ce sanata ne, sai a dinga gani kamar sanatan yanzu yanzu ne, a dinga cewa ku kuna zaune a majalisa. Ni ko sun manta da cewa shekara ta 20 da kaza da na bar majalisar, amma still suna na sanata. So haka za a dinga ganin mu. Sannan na biyu, ka gaya min tsari irin wannan ƙudure-ƙudure da ake irin na wannan samuwa ɗin nan da ake cewa za a je a ciwo bashi, wadda har yanzu ya ɗumama garin nan, ya ɗumama ko'ina. Ka gaya min ta yadda a taƙaice mutum zai ce wannan tsarin da aka yi ba za a baka da bayanin cewar menene hikima da basirar yiwu wannan ba. Ka gaya min hikimar da ake cewa yanzu za a sayar da makarantun jami'o'i, za a sayar da su ga private. Yanzu talaka ina shan wahala, kuɗin ma NECO da zai biya wa ɗansa wahala ike sha. Sannan kuma ka ce ma university ɗin ta gwamnati wanda yake samun ɗan sauƙi, an ce za a sayarwa waɗansu mutanen. Ka faɗa min yadda a taƙaice a ce wannan ba zai ɗaga mai hankali a rai ba.
Ka gaya min yadda a taƙaice kullum idan ka fita sai ka ga an ƙarawa shinkafa kuɗi, an ƙarawa mai kuɗi, an ƙarawa menene kuɗi. Yanzu ga baki ɗaya fa in za ka yi magana agriculture tamu a arewa, a ina take? Babu. Saboda me? Saboda magana insecurity. Insecurity ya hana mutanen da suke zuwa gonakinsu su je su aikin noma. Wanda kuma mu arewa da me aka samu? Da magana muke yi ta maganar noma, da ita muka yi fice, da ita aka san mu, da ita aka san arewa, da ita arewa ta suna. To gabaki ɗaya an zo an samu rashin tsaro a ƙasar nan ko kuma a yankunan namu, waɗanda a taƙaice inda yanzu za ma a samu a ce an samu cikakkiyar rashin amin tsaro a waɗannan yankunan namu, wallahi tallahi da ma wannan yunwa bata kowa nema zai iya ciyar da kansa a gidansa, saboda ina da 'yar gonar da zai je yi amfanin da zai zo ciyar da iyalinsa a gidansa, amma babu.
Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa.
Ina jin ka.
Ita kanta gwamnatin da ke mulki a yanzu haka sabuwa ce, shekara ɗaya ne da ɗan motsi da hawa karagar mulki. Kana so ka gaya wa al'umma cewar daga farkon kafuwar gwamnatin zuwa yanzu duk matakan da take ɗauka na manufofi da suka shafi inganta tattalin arziki da kuma inganta tsaro da sauran fannoni na inganta rayuwar jama'a, baka gamsu da su ba kenan?
A'a, ni ban gamsu ba, saboda ai baka gani ba a ƙasa. Ai yanzu daga lokacin da ake shekara ɗaya zuwa yau, ai abu ɗaya aka yi wadda talaka yake jin daɗi. Kuma dama don haka a cikin takardar da na rubuta za ka ga ai ban ce duka ba. Cewa ne waɗansu daga cikin ƙudure-ƙuduren da gwamnati take yi ba masu kyau ba ne. Ƙudurin da gwamnatin nan ta yi wadda ake jin daɗi shine magana baiwa local government cin gashin kansu. Wannan ina so in tabbatar maka wadda ta garzaya kotu, kotun koli ta yi hukunci cewar at least kowace local government a bata cin gashin kanta.
Wanda ta garzaya kotu, kotun koli ta yi
Wannan kowane ne a taƙaice dole sai ya yi ƙoƙari ya yaba musu akan wannan, domin yanzu ne aka ɗauki mataki da zai dawo da ruhin tafiyar da al'amarin local government.
To wannan bai sa ka ji cewar iya tunda an fara ɗaukar tafiyar, watakila ta fara ɗauka sai watakila abubuwa za su inganta ba ka zauna a jam'iyyar?
Watakila inda zan gaya maka ɗaya ne daga cikin guda 10. To a matsayin da dai na ɗan siyasa, babu shakka ina tunanin da cewar bari in fita, ba wai domin ina tunanin bana kyautata musu zato ba, a'a, sam sam sam, ba za ka zo ka ce baka kyautata musu zato ba, amma ina so in tabbatar maka watakila wannan fitar da muka yi za ta sa da yawan abubuwa su canza. Ba don komai ba, za ka ga da cewar abubuwan da muka faɗa idan suna nan a ƙasa, to za ka ga da cewar an yi ƙoƙarin an gyara. To kowannen gyara aka samu, ai mun samu nasara.
To yanzu sabuwar jam'iyya da ka koma, ko da yake ba sabuwa bace a gurinka, ka gamsu da duk haƙurin da aka baka kenan da cewar kuma yanzu an ɗau matakan da watakila matsala ta baya ba za ta ƙara maimaita kanta ba?
Ai yanzu kaga mun dawo cikin jam'iyyar PDP. Da muka dawo mun zo mun tarar da ƴan uwanmu wadda dama can tare muke tafiya. Za mu zo mu haɗa hannu da su, tunda duk mun san matsalar da da can ta addabi ita kanta PDP ɗin.
Har ta koyi
Har ta zo ga yadda ta samu kanta a yanzu. A inda za mu ba da shawara, za mu ba da shawara. A inda ya kamata mu faɗa, mu nuna wa mutane cewa at least abin da ya kamata a yi shine mu zo mu haɗa kanmu, kada mu dinga rigingimu akan maganar mukami. Kowanne mukami ne, walau na zaɓe, walau na naɗi, walau na menene, mutum ɗaya ne zai zama. Idan mutum ɗayan nan kuma ya zama, to duk wanda Allah Ubangiji ya sa ko aka yi takara da shi, da shi da magoya bayansa, in dai ana neman jam'iyyar ta ci gaba, to ya kamata su yaƙura, su yarda da cewa a taƙaice lokaci yayi da za a zo a haɗa kai a gina ita kanta jam'iyyar PDP a jihar Kano.
Shine nace ka gamsu da wata takun da za a iya tafiyarwa yanzu matsalar baya ba za ta maimaita kanta ba?
Tana da mutane. A yanzu kaga ba a yi takun ba ma, ballantana ce na gamsu. Na gamsu dai da niyyar da aka zo da ita, cewa za a zo a haɗa kai A gyara.
A gyara.
Amma tunda ba a fara takun na gani ba, idan ce da kai na gamsu da takun, ai kaga na yi wa kaina azarbabi.
To mu takaita a wannan, mu kalli al'amuran da suka shafi siyasar yankin ka na Kano ta Kudu.
Na'am.
A kwana-kwanan nan wanda ya shi ma yanzu haka ya gaji kujerar ka, sanatan da ke wakiltar Kano ta Kudu a majalisar dattijai, Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ya gabatar da ƙuduri a gaban majalisa da yake neman a jefa maganar ƙirƙiro sabuwar jihar Tiga daga jihar Kano, ma'ana yankinsa dai ƙananan hukumomi 16 nan, ko da dai ana faɗin 17 ne duk da garin Malam da ita ma ta shiga cikin wannan gwagwarmaya. Wannan ƙuduri an ce kuma majalisa har ma ta yi karatu na ɗaya, an kuma mika abin zuwa ga kwamiti na bibiyar gyaran kundin tsarin mulki. Gwagwarmaya ce da a tarihi kun ɗauki tsawon shekaru da fara ta.
Ya kamata a yi wa masu sauraro ta'aliki ko masu kallon mu shimfiɗa, wai menene asalin tarihin ma ita kanta wannan gwagwarmaya ne ta neman jihar Tiga?
To, ɗan uwa, ya kamata babu shakka duk mai sauraron mu ya buɗe kunnen shi ji. Na farko, muna godewa Kawu, Distinguished Senator Kawu Abdurrahman Kawu Sumaila. Wala muna gode masa saboda wannan ƙudurin da ya gabatar. Kuma gwagwarmayar neman jihar Tiga, kamar yadda kai, ita ce kusan ƙashin bayan zaɓe na a matsayin sanata. Saboda a lokacin kafin a zo ƙadamin magana ta siyasa, dama muna kan gwagwarmayar neman jihar Tiga tun a 1979 da aka yi zaɓe. To, a lokacin muke nema.
Sama da shekara 40.
Sama da shekara 45 ko shekara 45 kenan. Lokacin shugabanmu na farko da ya huce mana gaba domin mu nemi jihar nan shine Faruk Muhammad Ɗankade. Shine mutumin da ya huce mana a lokacin nan majalisa tana Lagos. Mun yi gwagwarmaya sosai a ƙarƙashin shugabancinsa. Aka zo aka tankwafe wannan majalisa, sai da aka yi, in fact, Sabo Bakin Zuwo ma shaida ne, ko kuma duk wanda yake jin bayanan Sabo Bakin Zuwo a daidai wannan lokacin ya san irin gwagwarmayar da suka yi domin a sami ƙarin jiha daga cikin jihar Kano. Saboda haka ba wani sabo bane. Abin da zan faɗa maka wannan ɗauko wannan tarihin shine kowa isan da cewa dan yanzu mun zo muna neman jiha ba wani abu ne sabo ba. Haka kuma tun daga 1979 ɗin nan zuwa yanzu, duk lokacin da aka samu wata dama mukan fito mu ce muna nema. Ba zan iya mantawa ba lokacin da ko Sani Abacha ko Ibrahim Badamasi Babangida da suka ba da damar cewar aje a nemi sababbin jihohi, ai mun nema. A daidai lokacin da aka kirkiro jihar Jigawa, ai tuburan muka tashi haikan muka nema. Amma da aka tashi sai Allah Ubangiji ya baiwa jihar Jigawa, mu ba a samu an bamu ba. Kaga ko ba muka yi muka shiru. A daidai wannan lokacin da kuma aka samu jihar Jigawa, ai akwai wani ɓangaren na Kano da aka ne aka saka shi a cikin yankin Jigawa. Idan ka dubi ɓangaren Ringim, ƙasar Kano ce. Idan ka dubi Dutse zuwa Birnin Kudu zuwa Gwaram, duk ƙasar Kano ce. Saboda haka, amma haka aka ɓancine su aka haɗa su a cikin jihar Jigawa. Haka kuma duk lokacin da aka ce, tun daga lokacin da aka zo aka yi waɗannan wannan First Republic, wannan jamhuriyar kenan, jamhuriya ta huɗu, kaga duk zango idan an zo majalisa takan ce za ta gyaran kundin tsarin mulki, domin a cikin kundin tsarin mulki, ina tsammanin chapter 8 a ciki za ka ga annan ne aka ba da damar a ƙirƙiro sababbin jihohi da kuma ƙa'idojin da aka shimfiɗa domin a ƙirƙiro sababbin jihohi a cikinsa. Haka kuma duk lokacin da majalisa ta zo, majalisa ta farko da ta zo wadda mu ne, an kafa kwamiti domin ya duba sassan da za a gyara kundin tsarin mulki domin ya tafi da zamani. Ni memba ne a wannan lokacin, wadda Sanata Haruna Abubakar yana shine shugaba, da yake shine deputy senate president. Haka kuma da aka zo wannan, bayan an dudduba sassan da za a yi, hatta wannan magana jiha ita ma ta taso, mun gabatar da wannan kudurin domin a yi gyaran, domin a sassauta ƙirƙiro jiha. Haka da aka zo na biyu, 19 2003 zuwa 2007, an kafa kwamiti na constitutional review. Shi ma sai da aka ce masu neman jiha su je su kai da abubuwan da suke so a gyara. Mun sake zuwa mun je mun kai. Haka ake ta tafiya zubi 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 zubi, babu zubin da aka zo idan dai majalisa ta ba da damar cewar a je a gyara kundin tsarin mulki, to mu masu neman jiha sai mun ta haika mun tafi, domin su suna faɗin cewa ɗaya daga cikin abubuwan da suke nema a wajen kundin tsarin mulki ne shine maganar ƙirƙiro jihohi. Ba don sun faɗa ba, ba za ka ga da cewa wato mutane sun bazama magana nema ba. Saboda haka duk lokacin da ka gan mu mun bazama nema, to majalisa ta faɗi cewar za ta duba magana ƙirƙiro jihohi. Saboda haka tun daga wannan karan muka taya muke nema kuma har zuwa yau. Allah Ubangiji ya ji kan, kamar yadda na faɗa maka, Faruk Muhammad Ɗan Kadai, Allah ya ji kan Muhammad Lawan na Allah.
Amin.
Allah ya ji kan Alhaji Ali Rano. Allah ya ji kan Turaki Yahuza. Allah ya ji kan Alhaji Sabo Shehu Maiduguri. Allah Ubangiji ya ji kan Ala na Agege daga Bunkure. Allah ya ji kan irin su Tallabargi, irin su Gardi Mustapha Falgore, irin su Idi Dogo Tudun Wada. Duk ga su nan waɗanda da su muka dinga fafutuka. Haka kuma ga waɗanda yanzu suke nan da rai, irin su kuma Bafa Sani Gai, wadda shi kanshi shine shugaban neman a yanzu. So duk irin waɗannan abubuwan Allah Ubangiji ya sa mun haɗa kanmu. Kuma za ka sha mamaki, ɗan uwa, tun daga lokacin da muka fara neman nan, tun daga 1979, a lokacin nan har zuwa yau, ba mu yadda an saka mana tsari na siyasa a ciki dan kana jam'iyya kaza, ina jam'iyya kaza, mu zo mu saka wani a cikin neman nan namu ba. Haka kuma Allah Ubangiji ya sa, dan in ka duba tarihi, local governments mu guda 16 ne a yankin nan namu. Garin Malam daga baya ta zo ta dinga rubuce-rubucen takarda cewa su ma suna ciki, ai domin tarihin su ya nuna ma su 'yan can ne. Da Kura da Garin Malam da Madobi, a dukkan su kusan su 'yan Kano South ɗin ne. In da ana ganin kamar da cewa local government ɗin sun yawa, ana so in tabbatar maka duk waɗannan tarihin mu ɗaya, a ƙarƙashin Rano muke. Na biyu shine, kada ka manta hikima da basira ta neman jihohin nan. Ba wadda isan azabar da Kano take ciki sai mu da muke zuwa muka san abin da ake fama a sama. Na tafi na yi sanata, na sani. Dan uwa, Kano local government ɗin 44 ne. Idan ka tafi Bayelsa, jihar Bayelsa, local government takwas ne, amma suna da sanatoci guda uku, muna da sanatoci guda uku. Haka idan ka zo, with due respect ga 'yan uwana jihohin Gombe da Zamfara, local government ɗinsu nawa ne? Daga mai 15 sai mai 14. Idan ka duba waɗannan, sai ka ga da cewar local government ɗinsu ga baki ɗayanta ba ta kai kusan inda wannan jihar tamu da muke nema ta jihar ta gaba.
Iya yankin Kano.
Haka kuma idan ka zo, in ka ɗauki Kawu Sumaila shi kaɗai a matsayin sanata, ko ka ɗauke ni, ko ka ɗauki Kabiru Gaya a wancan karan, ko ka ɗauki Wike a wancan karan, waɗanda duk mun yi sanatoci a wannan yankin. Local government ɗin namu guda 16 muka dinga wakilta. Haɗarin da muka dinga fama da shi shine za ka je ka tarar da wani sanatan da yake da local government guda biyu, sannan abin da za a yi muku, za a yi muku tare daidai ko ma ifika. Bari in faɗa maka yadda ake raban tattalin arzikin ƙasa, ko da na budget ne. Idan an tashi kaso, akan yi shi bisa zone.
Yanki yanki.
Yanki yanki, on equal basis. Kuma kar ka ɗauka da cewar zone ɗin wuri kaza, saboda yawan mutane, saboda menene, za a bashi abin kasansu da ifi na wani zone ɗin, ba za a bayar ba. Saboda haka idan an ɗauka an bamu a zone ɗinmu da muke da state guda bakwai, daidai za a baiwa zone ɗin da suke da jihohi guda biyar. Sannan idan mun dawo, sannan kuma a zo a raba bisa tafarkin mai jihohi. Idan an raba bisa tafarkin jihohi, sannan kai kuma ka zo ka raba bisa tafarkin ƙananan hukumomi. So idan yanzu local government, state ɗin da take da local government 14, an bata biliyan 10 ko 50 suka raba, kaga local government, senator da yake da local government biyu ya zai samu? Aka ga wato zai samu abin kaso mai yawa, sai je wa mutanensa abin da ya dace. Amma kai da kake da local government 16, sai ka ga da ce ka zo kana hannu baka hannu ƙwarya. Then na biyu, muka sake duba population. Duk wanda isan Kano ya santa da population. Ka kalle ta, idan ka kalli mu da muka fito daga local government 16 nan, population ɗin mu ɗaya ike da population ɗin da ike na jihar Gombe, jihar Enugu, jihar Ebonyi, jihar menene, suna da mutane da ba su wuce miliyan 5 ba. Mu kuma nan muna da miliyan 5 da wajen 600,000 population ɗin. So sai ka ga da cewar idan ka kalli wannan, anya babu ƙwara. Mutane da yawa suna ganin kamar da cewar a'a, wai fitina muke ƙoƙari mu je mu kawo. Wace fitina? Tunda muke nema a 1979 har zuwa yanzu, waye ije ya same mu da fitina? Muna nema ne yadda doka ta shimfiɗa, mu bi mu gaya wa mutanenmu. Mun gaya wa mutanen namu, kowa ya fito ina nema. Kuma duk wanda aka zaɓa, idan ya tafi akan wannan ƙadamin yake. Yau kawo da zai tafi da muka gaya masa, Za ka tafi? Eh, za mu zaɓe ka, amma idan mun zaɓe ka ga abin da muke so, mun gaya masa. Kar ka manta mana da maganar jihar mu ta Tiga. Kabiru Ririn, za ka tafi? Eh, zan tafi. To tun daga nan kake, kar ka kuskura ka tafi baka tabbatar mana da in yanayi yayi maganar Tiga, kar ka manta da shi. Haka muka faɗa wa da yake wakiltar Gaya, Ajingi da Albasu. Haka muka gaya wa da yake wakiltar Ƙofa, Bebeji, amin,
Kiru da Bebeji.
Da Bebeji. Haka muka gaya wa da yake wakiltar Doguwa da Tudun Wada. Haka muka gaya wa da yake wakiltar Rogo da Ƙaraye. Haka muka gaya wa da yake wakiltar Bunkure, Rano, da haka muka gaya wa da yake wakiltar Wudil da Garko. Haka duk ga baki ɗaya mun gaya musu.
Duk wakilanku Dai.
Duk wakilanmu ne. Mun faɗa musu cewa lalle ilalla idan sun je kada su manta.
Wannan yana cikin manyan bukatunku.
Wannan su ne manyan bukatun wannan yankin namu gabaki ɗaya. To wannan mutane ko da yaushe sai ka ga waɗansu zo suna cewar ana nema a kawo fitina, ana nema a kawo rarrabuwar kai, ana nema a kawo menene. Da aka kirkiro jihar Jigawa, akwai wani fitina da ya faru ne a tsakanin?
To abin da wasu daga cikin waɗanda suke kalubalantar wannan tsari naku suke kafa hujja da shi, Distinguished Senator Mas'ud, shine ganin cewar yanzu an zo wata gaba ne da rikicin siyasa kamar yayi zafi a jihar Kano a dalilin waɗannan masarautu da gwamnati mai ci ta zo ta rushe. Sai kuma ake ganin a yanzu gabar da wannan ƙuduri ya taso, hallau shi ma kamar wasu daga cikin jigajigai ko kusoshi a ƙoƙarin tabbatar da shi san sai kun mulki kanku da kanku ne, ku tsame kanku daga jihar Kano ɗin. Wanda suke ganin kamar ba gaba ce da ta dace a ce an kawo wannan magana ba, idan lokaci yayi watakil al'amura za su zo su
Wannan kai dan uwa, wannan gaba ce ta tarar da mu ko mu ne muka tarar da gabar? Na faɗa maka cewa tun daga 1979 muke neman jiha. Tun daga wannan lokacin kuma ina ɗaya daga cikin ƙudurin in Allah Ubangiji i ba mu jiha za mu yi sarkin Gaya. In Allah Ubangiji i ba mu jiha za mu yi sarkin Rano. In Allah Ubangiji i ba mu jiha za mu yi sarkin Ƙaraye. Ai ba mu ce za mu yi sarkin Doguwa ba. Ba mu ce za mu yi sarkin Bebeji ba. Wa'annan sarakunan guda uku su ne muka cin Allah Ubangiji i ba muka samu abin da muke so na ƙirƙiro jiha za mu yi. To ba laifi ba ne don yanzu an zo an soke mana su, mun nuna rashin jin daɗin mu, mun nuna cewa a taƙaice an koma da mu baya. Domin me? Ai ko shi mai girma gwamnan Kano da i ƙirƙiro waɗancan sarakuna, mu a wajenmu muna ganin da cewar an rage mana aiki ne. Kaga in shekara 1000 za a yi nan gaba ba a ma samu jihar nan ta gaba, at least ɗaya daga cikin ƙudure-ƙuduren da muka sa, idan Allah ya sa mun samu jihar nan, an yi mana guda ɗaya. Kaga ba mun samu sauƙi ba kenan. Saboda haka dan yanzu ka zo ka cire mana masarauta ta Gaya, ka cire masarautar Rano, ka cire masarautar Ƙaraye, sai kuma gobe Allah Ubangiji ya ba mu iko muka samu jihar mu, ai kaga ka koma da mu ba, sai mun je mun sake mun yi wata dokar, mun sake kirkiro ta, mun yi kaza, mun yi kaza. Saboda haka mutane su ne ba san tarihi ba. Tarihin shine mun daɗe muna nema, kuma akan wannan ƙadamin muke na maganar neman jiha kuma mai sarakunan nan guda uku. Saboda haka ba laifi bane. Wani yana gani shikenan idan ka faɗi cewar me yasa ake so a bar Kano ta zauna a dunkule. Faɗa mun me isa a taƙaice da aka ƙirƙiro jihar Jigawa, me isa aka bar Ringim? Me isa aka je aka yi masarautar Dutse? Me isa ba a bar masarautar Ringim da Dutse ya zama a ce jihar Jigawa, sannan sarkin Dutse da sarkin Ringin ya zama shi sarkin Kano ne yake kula da su a cikin jihar Jigawa ba? Saboda ƙasar Kano ce. So a taƙaice idan an yi mana jihar mu, ba abin da zai rige mu, domin dama can mutumin Jigawa ina Kano ne. Da aka yi masa jiharsa, majority na activities ɗinsa a Kano yake. Haka kuma mutanen Kano, majority ɗinsu da yawan suna da gonaki a Jigawa, suna da gonaki a nan. Haka kuma in ma Allah Ubangiji ya ba mu jihar nan ta Tiga, to majority ɗin mutanen Kano suna da gonakinsu a Doguwa, Tudun Wada, Kiru, Bebeji, Takai, Albasu, Ajingi.
Kenan ko a ma'auni na tattalin arziki za ku iya riƙe kanku ma?
A haba, yo ai kai ka sani, kai ba ɗan area bane, ai ka sani. Ka tammana ka je ka ga irin dukiyar da ake da ita na ma'adinai a Rano, a Rano ɗin ma. Ka tammana ka je ka gani irin tattalin arzikin ko kuma irin ma'adinan da muke da su a Riruwai. Ka je man ka gani yadda ake da su na glass a Takai. Ka je man ka je ka gani. Kai, ina so in tabbatar maka, Tun da kusancinmu da Bauchi ya sa ma a taƙaice muna ma tunanin watakila ma muna da man fetur a area nan tamu. A je mana a duba, a yi drilling a gani yadda wannan wurin yake da swampy area ɗin nan da suka kama daga can wajen Gomo, Sumaila, wajen City, wajen ina ne. A je a duba mana in ba mu da man. A duba mana wajen Ririwai inda muke da waɗannan duwatsun, a duba mana a gani. Ka je mana can wajen Rogo ka gani yadda ake da ma'adinai saboda kusancinsu da waɗansu gurare na Zamfara. Ga su nan an san da cewa muna da irin waɗannan gwal. Ka tafi wajen Ƙaraye, ka je ka ga inda ake da ma'adinai da sauransu. Tafi wajen Kiru, Bunkure, ga kuma ƙasar noma nan birjik. Ita kanta Tiga a ina take? Tigan da ake noman rani. Ita kanta Challawa Gorge Dam a ina take? A area mu take. Tafi mana ka je ka gaya mana magana Kafin Ciri da take Garko. Saboda haka waɗannan guraren da ƙananan ƙananan dam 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 da muke da su, da ƙasar noma da muke da su, ina so in tabbatar maka ya ishe mu mu riƙe kanmu. Ya isa mu fito mu ɗaga ɗan yatsa a Najeriya da ko'ina idan an ba mu jihar mu.
To amma abin da wasu daga cikin masu kalubalantar tsarin ke faɗi shine, kamar inda kai ma ka faɗa, ga tsawon shekarun da aka shafe ana wannan gwagwarmaya kuma abu bai samu ba. Sai yanzu kuke ganin cewar haka ku zai cimma ruwa? Wai su waɗanda suke kalubalantar ku suna ganin kamar ɓata lokacin ku kuke, irin haka za a yi ta
Su suke ɓata lokaci. Waɗanda suke ganin muna ɓata lokaci su ne suke ɓata lokaci. Ɗan uwa, na faɗa maka 1979 ga waɗanda suka fara nema, dukkan sun mutu. Allah ya karɓi ransu. Shikenan, mu mun karɓa daga hannunsu, sai mu bar abin ya mutu a hannunmu? Waɗanda suke cewa wai kamar ɓata lokacin muke, su suke ɓata lokacinsu. Gwagwarmaya ba ka barinta a wani mataki, ɗorawa ake yi daga nan har sai mun yi. Lokacin da aka fara neman Jigawa, idan ka je ka samu Alhaji Salihu Darki, zai faɗa maka tarihin maganar neman Jigawa, zai gaya maka me ake ciki ko kuma me aka yi. So duk irin waɗannan abubuwan gwagwarmayar da yana ta aka yi. Ai ina so in tabbatar maka da muka nemi jihar, ai a lokacin nan babu ƙa'idojin da bamu cika na ai mana jiha ba. Amma waɗanda suka je suka kafa ungulu aka hana mu jihar, yau inda zaka je ka dube su, ka zauna ka hira da su ta musamman tsakaninsu da Allah, za su gaya maka cewa a taƙaice suna regretting ba su bari an yi ba saboda halin da ƙasar ta shiga. Gara ma a ce yanzu a ce jihar Kano din an raba ta ne, kowanne ma ya ɗauki nasa ya tafi ya ci gaba. Nan kuma abinmu mu zumuncin mu da ƴan uwantaka duk gabaki ɗaya. Saboda yanzu mutumin da yake Zamfara da aka cire daga Sokoto, ba ɓata suka yi da mutumin Sokoto ba. Haka mu ma idan an zo an cire jihar Tiga daga cikin jihar Kano, ba za mu ɓata da jihar Kano ba. Za kuma mu ci gaba da ganinta da girmama duk wanda ya kamata mu girmama a cikin wannan jihar ta Kano.
Masu kalubalantar ku suna aika sako ga mutanen yankin Kano ta Kudu cewar kada su bari a ruɗe su, a canja musu tunani akan wannan al'amari. Kuna da tabbacin samun cikakken goyon baya na duk waɗanda suke wannan yanki naku akan wannan gwagwarmaya?
Ka faɗa min mutum ɗaya daga yankin da ya zo ya faɗi wannan. Dan wani karan kaɗa miya ya fito ya ce da kai daga wani ɓangaren, ya ce da kai shi baya goyon baya, sai ka ce mai ɗihimi ya tafi can ya ce mana baya goyon baya. Ai magana ita ce 'yan yankin suna son kayansu. Amma idan ya faɗa min cewar a'a, shi ko kuma waɗansu su ne suka ce 'yan yankin ba sa so, to su zo su faɗa wa mutanen yankin su ce su fito su ce ba sa so. Nema kuwa nema ne, ba a ce da kai don dole in ka nema in baka samu ba kuma shikenan sai ka ce zaka tada hankalinka. In kuma da ba a ce mana mu nema ba, ba za mu nema ba. Saboda haka waɗanda suke ganin da cewar waɗanda ba sa son ci gaba su ne suke nema su zo su dinga irin waɗannan maganganun. Yanzu kamar mutum ya zo ya ce wai na ji wani ma ina cewa wai an je wai an koro mu wani lokaci can da muka je gidan sarki. Ni ne da Alhaji Muhammad Lawan na Allah da sauran mutane muka je gidan sarkin, kuma mun je mun gaya masa ga dalilin da yasa muke so a yi. Ba magana ce ta abin nan ba. Kuma sarki is saurare mu. Allah ya ji kan mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa yana aljanna. Ya saurare mu, muka fito. Kuma da muka je wannan gidan, ai gida ne muka je da kuma 'ya'yan gidan. Ma'aji Ali Rano ka san shi, ma'ajin Kano ne a lokacin nan. Kai ka sani shi da shi muka aka jagora muka je gaban sarki, muka je muka kai wannan koki. Ba magana muke a raba ƙasar sarki don mai masa rashin kunya ba, ba ita bace.
Haka kuma ya saurare mu. Amma wani ya fito ya ce wai wani ya fito da takalmi. To dama za ka je gaban sarki ne da takalmi? Ai ba mu je da takalmi gaban sarki ba saboda girmamawa. Ku ne waɗanda a taƙaice ba za ku iya girmamawa sarakunan ba, kuke ganin kamar da cewa a taƙaice an je gaban sarki.
A baya baya
Wannan abin da nake gaya maka, kai ka ɗauka duk wanda zai zo ya shigo da siyasa ƙarya yake, domin waɗanda muke neman abin nan mun shafe kowanne ɓangare na siyasa a cikin jihar Kano, akwai su a wannan ɓangaren. Akwai mutumin da yake yin PDP, akwai mutumin da yake yin APC, akwai mutumin da yake NNPP. Ƙarewa ma dai shi shugaban neman ma mutumin NNPP ne. Shikenan sai a ce mana akwai wani magana ta siyasa? Babu, babu wani magana ta neman suna. Wani neman suna nake nema yanzu ne? Yau shekara ta 25 da yin suna da nake nema. Duk abin da ka sani na wannan ɓangaren na a ci min zarafi a menene, babu abin da ba a yi ba. An ɗaure ni, ina faɗa maka ɗan uwa.
Duk akan gwagwarmaya.
An ɗaure ni, an ɗaure ni kamar tukunyar dambu. Duk lokacin da aka ce an zo za a yi magana neman jihar kuna, sai a turo ɗan sanda, sai ya zo ya tafi da ni, a je a kulle ni, a haɗa ni da mutanen banza a cikin sel ɗin. Haka aka dinga yi. Ɗauri nawa na sha? Na ma zo zan tafi wajen campaign ɗina, ina neman sanata, an zo an ɗaure ni. Haka na samu aka ba da beli na, na tafi convention na Jos, na dawo aka zaɓi, Allah Ubangiji ya bani sanata. Kawai duk shari kala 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 kala, babu wanda ba haɗu shi ba. Gwagwarmaya kenan.
A baya baya an ji a cikin ansar da kake bayarwa kana faɗin cewar masu ƙalubalantar wannan tsarin naku kuna da tunanin cewar kamar aiko su akai. Wa kuke zargi?
Ina so in faɗa maka, idan ɗan uwa na ko wani ya zo ya faɗi cewar baya son abin nan, ya kawo waɗansu hujjoji, ai zan duba in ga waye ɗan uwa da wa ike huɗa. Saboda haka duk wanda izo ice baya so, mun san waye ubangidansa, mun san waye da wa ike huɗa. Saboda haka idan dai ba so ike ijawa ubangidan nasa baƙin jini ba, to ija bakinsa i shiru. Mu kuma mutanen da muke wancan yankin muna kira gare su su yi ƙoƙari su tabbatar da cewar ko dai su yi mana addu'a ko su yi mana shiru da bakinsu. Abin nan mun fara ba tun yau ba, ba mu kuma ci mutuncin kowa ba, ba mu kuma ce a taƙaice wani izo itaya mu ba. Mu ne muke taya kanmu da kanmu. Saboda haka duk wanda ice zai shiga cikin sabganmu ba ɗan yankin ba, to za mu ci gaba da bashi ansa.
Ansa irin ta salon magana ɗan Hausa da yake cewa ɗan kuka ya jama gyatumarsa.
Gyatumarsa zaki. Duk wanda yi ai abin da yasa ba ma so mu fi mayar da hankali akan al'amuran nan, musamman ta ɓangaren siyasa, ita ce wallahi a siyasance dukkan mu uwan mu ɗaya uban mu ɗaya waɗanda muke neman jihar nan.
Yankin kawai kuka sa a gaba.
Yankin muka sa a gaba. Ba ruwanmu da wace jam'iyyar kake ciki, su ba ruwansu da wadda nake ciki, ba ruwana da wadda suke ciki. Idan mun zo mun zauna, ba wadda ike tunanin wani abu in ba maganar neman jihar nan tamu ta gaba. In ka tafi yanzu kuma da Baffa Sani Ga, idan kai masa wani zance in ba na maganar jihar nan ba, sai ku bata. Idan ka tafi ka je ka ɗauko Abdullahi Ƙaraye, Turakin Ƙaraye, ba wani zance da zai maka idan ba maganar jihar nan ba. Idan ka ɗauko Mustapha Ƙaraye, ba wani zance da zai maka. Ina so in tabbatar maka a wannan gwagwarmayar da muke ciki ba, wannan gwagwarmayar da muke ciki ba, head of service ɗin nan fa ina ɗaya daga cikin waɗanda muka dinga gwagwarmayar nan. Yanzu saboda Allah duk gabaki ɗaya sai a zo a ce a'a, akwai wani abu na siyasa a ciki? Babu.
Yau idan Allah zai tabbatar da mafarkin ku ya tabbata gaskiya, a ce an samu jihar Tiga, me Sanata Mas'ud ke hasasowa ta fuskar kafuwar mulki? Wane ne gwamna na farko da kake tsammani?
Wanda Allah ya bai. Ba magana kake na cewar wai wane ne kake
A zuciyarka watakila akwai wani wanda zaka ji kana marmarin a ce shine zai fara zama gwamnan wannan jiha da aka fara.
Inda yanzu a yau za a ce an samu jihar Tiga, yau idan an ce an samu jihar Tiga, Masa'udu bai ki gobe ya mutu ba. Ban ki gobe Allah Ubangiji karɓi raina ba, ba don komai ba sai don saboda wallahi buri na ya cika. Kuma a lokacin nan zan daɗe yi wa waɗanda suka assasa muka dinga tafiya da su, suka sadaukar da ransu, suka mutu suna nema, ba su daina ba. Saboda haka mu ma muna fata walau Allah Ubangiji isa a yi mana nan da rai, ko kuma Allah Ubangiji is karɓi rayukanmu Mu bar wa 'yan baya sun ga abin da muka yi su ɗora. Kuma ina kira gare su, kada su kuskura wani izo isa su daina neman jihar nan tamu ta Tiga. Ƙasar nan, ina tabbatar musu, wallahi tallahi, idan ba miƙiya tsaye muka yi ba, zalunta ta yi yawa. Muna da local government 44, ko kuma mu muna da local government 16. Wani wadda ake kiran shi jiha yana da local government takwas. A ce komai tare ake mana, mu da muke da local government 16.
44.
40 da 44, a'a, 16. Wani ina da local government takwas sunan shi jiha, mu kuma na da local government 16 ana cewa senatorial area. Ana kiran shi jiha, mu kuma nan muna da local government 44 ana kiran mu jihar Kano. Sannan sai an yi magana mutane su dinga cewa wai tare ake, addinin mu ɗaya, sarkin mu guda ɗaya ake so, kaza kaza kaza. To idan ka faɗa haka, sauran guraren da suka ci gaba fa? Ka tafi ƙasar Inyamuran da suke da jihohin mana ka gani sarakunan su nawa. Ka tafi duk garin da ka je, ka tafi Zamfara nan da take da jihar Zamfara, sarakuna nawa gare ta? Manya manya sarakuna, sai mu Kano. Kuma wannan abin da muke gaya maka shine muna ta nema a da, muna ta nema a da, inda abin nan da muke nema shine da ma mun samu tintintini, da yanzu Sarki Rano ya daɗe, mai suna Sarki Rano da shekaru, mai suna Sarkin Ga da ya daɗe yanzu akan karagar mulki da shekaru, da yanzu mai sunan Sarkin Ƙaraye ya daɗe, domin dama can suna da asali, sunan su ma sarakuna, ba hakimai ake kiransu ba.
To ba mu da wadataccen lokaci, lokacin namu ya kusan karewa. Cikin minti 2n ƙarshe, mai girma distinguished senator, da wannan muhimmin sako zaka rufe mana shirin?
To muhimmin sako da zan gama da shi shine ko da yaushe matasan nan su tsaya su koyi abubuwan da suke gani na kyau da muke faɗe da bakinmu, su ɗauka da cewar muna faɗe ne domin su koya. Waɗanda gwagwarmayar nan da muka dinga yi akan maganar gwagwarmayar neman jiha, gwagwarmaya ce wadda mu mun gado ta ne, su ma muna so da Allah su gada. Ba mu ce musu a yi da cin mutunci ba, ba mu ce musu a yi da rashin ladabi ba, ba mu ce musu a yi da zage-zage ba. Ba abin da muka sa a gaba illa kurin mu sa addu'a, mu tabbatar da cewa Allah ne mai yi, idan ya kawo lokaci za a yi mana, walau yanzu ko kuma nan gaba. Amma dai maganar buƙatar nema, to kada a kuskura a daina. Mu fata mu kamar ta zo ƙarshe. Duk abin da muke dan su muke. Wannan gwagwarmayar da fafutukar da muke, watakila ma su ne za su ci gajiyar abin da muke. Shukar da muke ƙoƙari mu yi, watakila ita ce za ta tsiro lokacin da Allah Ubangiji ya sa kuma ta zama zanganniya, har ta kai ta yi za a yi girbi, watakila su ne za su girba. Saboda haka kada su kuskura su ɗauki abin nan da muke, su ɗauke da su masa riƙon sa kai na kashi, su ƙaddarta cewar muna yi ne domin su. Yau shekara ta nawa a duniya? Yau shekarar Baffa Sani Gaya nawa a duniya? Yau shekarar Abdullahi Turakin Karaye nawa? Mustapha Karaye nawa? Yau Talbanga nawa? Duk waɗannan abubuwan za ka ga da cewa dan dai matasan ne muke yi. Wancan tambayar taka wa isa ne ko daga cikin matasan ne Allah Ubangiji zai sa ya zama gwamna, ba Masa'udu ba, ba Baffa ba, ba kowa ba. Tunda Muhammad Lawan na Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya gyara bayansa. Yana ɗaya daga cikin waɗanda a taƙaice muka zo muka yi tafiyar nan. Ahmed Rufa'i Tudun Wada ina daga cikin waɗanda muka zo na muka yi. Muhammad Lawan Tudun Wada, duk suna daga ciki waɗanda muka zo na muka yi ta abubuwan nan. Ga Alhaji Uba Hassan Riro, ga Malam Musa Salihu, ga Professor Salihi Rano. Saboda haka duk waɗannan abubuwan nan da muke muna yi ne domin waɗannan matasa, domin idan Allah Ubangiji ya sa aka samu aka kai ga nasara, dan su muka yi. Saboda haka kada su yi masa roƙon su kai na kashi.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai, distinguished senator. Masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance a cikin wannan shiri na Bakon Mako tare da bakonmu na wannan mako, Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa, alawa irin ta da waɗanda aka sha fama da gwagwarmayar siyasa a fagage daban-daban. Mun gode ƙwarai da gaske, mai girma sanata, sai a yi sallama da masu.
Na gode ƙwarai da gaske, dan uwa, da ka samu dama muka zauna muka tattauna waɗannan abubuwa. Abubuwan da muka tattauna, Ubangiji Allah ya sa masu amfani ne ga jama'ar mu. Inda muka yi kuskure kuma, Ubangiji Allah ya yafe mana.
Amin ya hayyu ya qayyum. To Ibrahim Ishaq dan uwar No, kamar kullum nake mana sallama da fatan alkhairi, sai mun sake haɗuwa a mako na gaba cikin wani sabon shirin na Bakon Mako.